Yanzu haka dai an sako Aminu wanda Aisha Buhari ta kulle ta kai shi police station cikin prison. Sai dai wani abu da mutane suke fahimta bayan an sako shi wannan Aminin shine akwai wani hannunsa da aka duba daga gefe kan 'yan yatsun hannunsa, inda aka ga alamun cewa Aminu fa ya daku iya duka. Ganin cewa hannun nashi shi kanshi idan kun duba wani kumburi ne ya fito a hannun nashi, wanda jama'a suke ta yaɗa wannan hoto nasa. Ga hoton nan dai za mu sa muku kuma domin ku kalla. Wani ɗan ƙaramin labari da ya fita wanda ake magana akan ita Aisha Buharin shine an ce lokacin da ake dukan Aminu ita ma fa har da ita a ciki, kamar yadda wasu daga cikin mutane suka sanar. Ɗaya daga cikin waɗanda suka sanar da wannan labari shine akwai Abis Fulani, ɗaya daga cikin fofula na TikToker na Hausa da ke Arewa. Ya ce lokacin da ake dukan shi Aminu, 'yan sanda suke dukan shi, sai ita Aisha Buharin maybe haushi ne ko kuma wani abu makamancin haka, sai ita ma ta sa hannu ta haɗa da kanta tana dukan shi Aminu, inda ta karɓi wani madoki ta ci gaba da dukan shi Aminu kamar yadda su suke bayyanawa. Aisha Buhari dai tunda ta kulle Aminu take samun cece-kuce daga gurin mutane. Wasu suke zaginta fiye da zagin da shi yaron aka ce ya yi mata, inda wasu daga tuntuman ashar sai abin da ya fi ma haka suke yi mata. Mu dai a tunaninmu shine shin ko dan dai mutane sun shiga halin matsi ne shi yasa suke ta wannan abin. Sanadiyar alkawarin da shugaba Buhari ya yi wa mutane, wanda daga ƙarshe kuma aka ga ba haka ba. Aminin dai shi dai ɗan makaranta ne wanda bai gama karatunsa ba, wanda yake karatunsa a FUD da ke garin Jigawa. Ya haɗu da wannan ibtila'i ne na matar shugaban ƙasa baya da wani ɗan gajeren rubutu da ya yi a kanta, wanda ita take ganin wannan rubutu a matsayin kamar ɓatanci. To bayan haka ne fa ta sa aka tasa ƙeyarsa zuwa prison, wanda tabbacin shi ne ya daku ya duka, sannan an kulle shi na tsawon kwanaki. To dai bayan fitowar shi Amirin, yanzu jama'a kuma sun fara duba akan shi jikin yaron, shin lafiya lau ya fito ko kuma ba lafiya ƙalau ba. Hakan ne yasa jama'a suka hango wani sashe daga jikinsa, wato hannunsa, inda suka hango cewa to tabbas fa Aminu ya daku, domin an ga kumburi a hannunsa. Alamun dai da aka bayyana a nan shine Aminu fa tun da ya fito idonsa zuru-zuru yake, domin cewa a firgice yake da zarar kun gan shi. An sake shi yanzu haka daga prison ɗin da ita Aisha Buhari ta kulle shi. Aminu dai yanzu haka yana gida. Ku ci gaba da bibiyan mu domin ci gaba da jin yacce ta kaya. Yanzu nan an sauke oda na abaya da kuma kayayyaki na sakawa na maza da na mata. Za ku yi min magana ta WhatsApp namba na da ke kan wannan sikirim ɗin domin yin siyayyar ku, siye ko sari. Farashin mu guda ɗaya ne, farashin sari. Mun gode da sauraron wannan bidiyo. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar, sai ka danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryen mu a kyauta. Sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo. Idan kuma ka riga kai mana subscribe, sai ka danna alamar like akan wannan bidiyon. Mun gode.